Wato maganar motoci wannan ne ya tayar ma mutane da hankali. Misali, lokacin da gwamnati ta shiga ofis, ta isko babu mota ko guda. Ofis ɗin gwamna, ofis ɗin mataimakin gwamna, ofis ɗin sakataren gwamnati. Wurin da ake iƙirarin an sai motoci sun fi 300 cikin waɗannan shekaru 4. To kaga dole akwai tashin hankali. Wannan da ya faru, gaskiyar magana kawai dai magana ce ta ban takaici. An ka je gidan nashi cewa sai an je za a ɗauko motoci, a ce da furniture da komi duk an kwashe an hitar da su. Idan za a yi maganar motocin da babu su, malam, akwai motoci, akwai irin Hilux Hilux da ake cewa an sayi guda 200 da wani abu misali, an ba 'yan sanda, an ba 'yan banga, an ba 'yan, you know, to irin waɗannan za ka ga cewa an ce an sayi 200, za a kawo 50 a ba 'yan sanda, a ba 'yan Hisba da sauran duk irin dai waɗannan ƙungiyoyi na tsaro. To sauran, maimakon a ce a dawo a cika ma alƙawalin da aka yi ma 'yan sanda da sauran hukumomi, to ba a cika su ɗin. Akwai misali motoci na alfarma, misali zan maka da shi na sarakuna. An ce an sau ko kuma an biya a kawo motoci 17 na masarautu, motocin alfarma, aka kawo tara, aka raba bakwai ko takwas, sauran har yanzu ba a ba waɗannan emiyoyin ba, kuma an hitar da kuɗin complete. So matsaloli irin waɗannan da suka shahi motoci, wato magana ce dai kawai ta wannan, kuma tsohon gwamna bai ma kyauta ma kanshi ba ya ce har zai yi ja da wannan, saboda sai ya takalo wa'ancan irin motocin da za a ce an ba anti-thuggery, menene menene, dukkansu ba wanda da ko guda ƙasa. Irin waɗannan hukumomi da gwamnati ta yi zaro ta da mi da mi da mi, akwai maganganu ƙasa masu yawa wanda in har irin wannan abun ya kawo a je into wa'ancan binciken wa'ancan, to za ka ga abun ba zai daɗi ba. So wannan abun da aka yi ya dai nuna irin halayya ta tsohon gwamnati wadda ta bayyana ga ɓangaren ayyuka daban-daban. Misali, za ka ga ayyuka an san da cewa ga kuɗi, ga kwangiloli an bayar, ba a yi ayyukan ba, kuma babu kwangilolin, babu kuɗin. Ka gane? Misali, har ba ma a ce wai ka zo ka yi ma jiha wani abu sabo ba, kama iske abin da ke nan ka rushe. Misali, asibitin Samaru, King Fahd da ta Farida da irin su Gusau Hotel, irin su, kaga irin wannan in dai ka rushe su duk shekara ka ta fara, to abu ne wanda ka isko akwai shi, ka hanzarta nuna abu wanda yake wancan, ka gane, don ya zama abin tinƙaho ga gwamnatinka ta kyautata shi ne, amma sai ka bar kangaye. Ko wannan aiki na Farida, na Farida da na King Fahd, ba a maganar sauran ma da ba a ko waiwaye su ba. An yi ne saboda ɗaya an haɗa gwamnati, an ka ɗan yunƙura an yi aikin kamar za a ci gaba, kuma abu ya zauna. So abubuwa ne waɗanda sun bayyana na rauni ga gwamnati na karkatar da kuɗi, kamar yadda hukumar yaƙi da fatara, yaƙi da cin hanci da rashawa ta bayyana, na karkatar da kuɗaɗai barkatai har da fiye da biliyan 70. To a taƙaice wannan ba wani abun mamaki ba ne ga 'yan jarida, domin sun shaidi shiga gwamna. Ka san gwamna bai shiga gidan gwamnati shi ɗai. An shaidi ba wa'annan kuma ba da za a aikace ya yi daidai da hankali a ce gwamnati ta zo babu komi na farawa, motoci, furniture da duk abin da ake magana.
To, ranka ya daɗe, bayan wannan akwai abin da ya shafi tituna da shi mai girma gwamna ke gudanarwa kusan cikin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Kwatsam kuma muna nan sai muka ji Wasu additional hanyoyin. To me za ka ce?
To, a taƙaice gwamnati ce ta Dauda da ta zo da guri ne na a ci gaba cikin hanzari. In ba haka nan ba, gwamnatin da ba ta gadi komi ba sai bashi na albashi aƙalla na wata 3. Albashin wata 3 a waccan gwamnati aƙalla yana buƙatar kusan biliyan 9. To ba kuma yadda za a yi a ce gwamnatin jihar Zamfara ta je Abuja ta samo biliyan 9 cikin wata 2. In an yi sa'a ne za a samu kusan haka nan. To kuma ba ka cewa ka ɗungume su gaba ɗaya ka biya bashi kawai. Misali, akwai buƙatun kuɗi barkatai da kuma albashin shi da ake ciki banda na bashin. So a taƙaice ƙoƙari ne na gwamnati ta tabbatar da biyan waɗannan cikin wata 2, cikin watan 3, saboda matakan da aka ɗauka na kare zurarewar kuɗi ta hanyar abin nan na bogi, albashi na bogi, to ya sa aƙalla gwamnati tana da rara kusan biliyan 1 kowane wata. Domin waccan gwamnati in tana biyan biliyan 3, to wagga gwamnati tana biyan ƙasa ga biliyan 2, yanzu ne ta fara kaiwa biliyan 2, saboda waɗanda aka gano kuskure ake biya su, to za a haɗa musu har da bashin su na wasu watannin da ba a ba su ba. So a taƙaice wannan ya kai shi yana laso biliyan 2, amma zai yi stabilizing ƙasa ga biliyan 2 ko kuma biliyan 2. To in ko ya zama da ana biyan biliyan 3, in ya zama ana biyan biliyan 3, yanzu ya koma biliyan 2, kaga aƙalla ita wagga sabuwar gwamnati tana da rara na cewa cikin wata 10 tana iya samun biliyan 10 da za ta ba da kwangilar biliyan 10. To shi yasa aka fara aikin Gusau da farko biliyan 4 da biliyan 100 kamin ƙarin ayyukan da sun kai ta tahowa. Har ake cewa yanzu ya tunkari aikin biliyan 10 a Gusau kawai. Kamin a fara wanga karo na uku da kake magana na daga Lalan zuwa gidan gwamnati, inda zai haɗu da waccan babban titin. Kenan an gama da akasarin titunan Gusau, tunda an yi wa'ancan na cikin gari a phase biyu, wanda ya ɗaga kuɗin ayyukan ya kai kusan biliyan 10. So abin nan ne shi za ka ce to duk ina aka samu wannan gaskiya, ɗaya daga cikinsu ita ce hana kuɗi su zurare. Dama matakai daban-daban ke ga gwamnati. Na ɗaya, ta hana zurarewa kuɗi in akwai, ta hana almundahana, sa'an nan inda duk ake samun tallafi ya tallafa ma gwamnati na kuɗaɗen shiga a jawo, kamar misali irin hukumomin nan masu ba da tallafi da ake ce ma intervention, ɓangaren lahiya, ɓangaren ilmi, ɓangaren duk ɓangarora dai. To duk irin waɗannan shi Gwamna Dauda ya bi su, kuma an samu abubuwan da ba sai ya damu da wasu ɓangarora ba. Misali, nan ne ɓangaren raya gari ne misali, babban birni da sauran wurare na gina ƙasa misali. To ai ba ka cewa shi ɗaya Gwamna Dauda ke yi, ya ɗauki ilmi. Misali, za a yi azuzuwa kusan 240 bayan waɗanda ake magana za su zama second phase. Waɗanga tashin farin kawai ya shahi kusan kowace ward, kowace ƙaramar hukuma ɓangaren ilimi. Haka ɓangaren kiwon lafiya, an san akwai asibitota manya da za a yi a ɓangarorin senatorial district, wato mazaɓun 'yan majalisar dattijai, aƙalla manya guda biyu, biyu biyu kowane wuri. Bayan ƙananan asibitoci da ake gyara da wasu abubuwa. To wasu su za ka isko cewa tallafi ne da aka nema a tallafa ma gwamnatin jihar Zamfara. Saboda haka bayan zurarewa, duk inda ake iya samo tallafin taimaka ma jiha a samu ci gaba cikin hanzarin da ake buƙata, kaga an ɗauki irin waɗannan matakan. Shi yasa kaga an yi abin nan. Ita Gusau dama ta kowace ɗan jiha ce. Don inda za ka yi ratio, za ka auna mutanen da ke Gusau, za ka isko cewa Gusau ba su yi yawan waɗanda ba 'yan Gusau ba a cikin Gusau a halin da muke ciki.
Saboda haka kama kayi ma jiha ne saboda kishin yadda wasu jihohi suka ci gaba. To mu ma in an ka shigo jihar mu ya zama cewa kuma da irin matakan da an ka ɗauka jiha wanda ya taƙaita kuɗaɗen da ke zurarewa wurin albashi, idan aka yi ma local government haka na da kasan jiha na aiki a halin yanzu, to haka ƙananan hukumomi za su yi aiki. Saboda haka a dai ta yi ma shi mai girma gwamna addu'a, insha Allahu ci gaba za a gan shi a ko'ina.
To, ranka ya daɗe, akwai issue ɗin da muka ji ya taso shi kuma wanda yake ya ɗan so ya ba mu mamaki, abin da ya shafi airport. Ganin cewa ita gwamnati da ta gabata ta
Dauda take a irin gurin da ke da shi gwamna na cewa ya ga biyan wasu irin gurace-guracen shi nan take. To za ka tabbatar da cewa da gaske ne. Mu muna kyautata zaton ya lissafa ya ga yana iya yin shi, yasa ake magana lokaci. To saboda haka a yi ta addu'a ya zama cewa in Allah ya kai mu baɗi, maimakon a kai ma alhazanmu Sokoto, Allah ya nuhi cewa ya zama daga Gusau za mu tashi. Duk irin abubuwa da ake amfana da airport ya zama cewa alhamdulillah mu ma za mu abin nan, saboda ana cewa kamar Zamfara kawai ke ba ta da airport. Ka gane? To wanga koma baya ɗin bai da daɗi ga wanda ke shiga sauran jihohi da wanda ke sanya da duniya ta ci gaba yanzu. Saboda haka muna mai fatan haka. Tunda ni abin da ke ya bani ma mamaki shine fara wanga aiki karo na uku. Ka gane, duk cikin duk wanga aikin an fara su ne aƙalla za a ce bayan wata 3 na fara. Ka gane nashi don wancan maganar biyan basussa ne. To cikin wata 3 an yi phase ɗai na Gusau, an yi na biyu, an ba da karo na uku, kuma an fara a maganar airport. Ka gane? So ka ga wanga abu ne kawai na an samu mai kishi kuma wanda da gaske kai, wanda ba kan shi yake tunani da irin waɗannan ayyuka ba. Ka gane, za ka ga cewa aikin da gaske ne shi za a yi kuma ci gaba ake son a gani cikin hanzari. Saboda haka kawai yabawar za ta ƙara mashi ba da ƙoƙari duk waɗannan abubuwa su tabbata. Muna fatan Allah ya cika mashi gurace-guracen shi, mu amfana har ɗiyan ɗiya, saboda irin wanga aiki ba namu ɗaya ba ne. Abin da muke fata, irin wanga ci gaba da ake gani na ci gaba na zahiri, to ya zama cewa lokacin da zai ƙare shekarar shi 4, Allah ya sa mu iya ciwo kan shi ya ce zai yi karo na biyu. To idan ya ƙare ya zama cewa ba talaka bai yadda irin 'yan siyasar da su dawo su ce za su mallake shi ba. Saboda wannan bayyana cewa lalle lalle canji na jagoranci da ƙuri'a yana tabbatar da ci gaba. To kaga talaka, kai kanka ba za ka tunkari talaka ba in ba zahiran za ka kawo ci gaban da zai yaba ba ne. Ba ma zai amince ya jefa maka ƙuri'a ba. So abin da muka so lokacin da zai ƙare, to ba a ma buƙatar wani irin wa'ancan waɗanda ke amfani da ofis ɗinsu su yi kuɗaɗe su tara ƙaddarori a wajen Gusau, a Abuja, a Kaduna, a Dubai da wasu ƙasashen waje. To irin wannan an sha mu ta wuce insha Allahu. Tunda Allah ya kawo mana irin waɗanda sun ka bayyana mana abin da ka yiwuwa da kuɗin da ake samowa, da kuɗin da ake iya hikimomi a samo daga wurin da ba ma namu ba ne kuɗin. To tabbas za ka ga cewa 'yan siyasa da muke sa ran mu ƙara ci gaba da jagorantarwa, lalle waɗanda za su kawo ci gaba ne na hanzari. Allah ya tabbatar mana da wannan.
To, ranka ya daɗe, sai kuma abin da ya shafi tsaro. Kusan abu ne wanda yake yana da muhimmanci ga kowane ɗan Zamfara.
Zuwan shi gwamna, satin hwarin kowa ku 'yan jarida kun sani ya je Abuja, ya ƙara komawa Abuja, ya bi hafsoshin duk tsaro na a bashi haɗin kai a yaƙi wagga matsalar tsaro. Da ya ga bai samu abin da yake buƙata ba, ya hito daga manufa ta horas da security protection.
Guards, you know? So community protection guards, wato waɗanga 'yan sintiri na musamman. Ehen, waɗanda za su tallafa ma jami'an tsaro, 'yan sanda ne, sojoji ne, a yaƙi waɗannan masu ba da matsalar a lokaci guda. Maimakon a ce ana nan ana yaƙi a Zurmi, ka ji shi Ɗan Sadau, ko kuma ana Bakura, ka ji su Ƙauran Namoda, to ya zama cewa ko ina akwai aƙalla waɗannan yawan jami'ai waɗanda za su haɗu su ƙara yawa saboda waɗanga waɗanda aka ɗauka aka horas aka ba su makamai. Ka gane? To za ka ga cewa ana fatan insha Allahu jihar Zamfara za ta ga sauƙin wannan al'amari in ba ƙarshen shi ba gaba ɗaya. Abinda muke sa ran za a ga ƙarshen shi gaba ɗaya. Ko da barin jihar za su yi. Ka gane? So ka ga wannan abin da muke fata ya zama cewa an rabu da shi, ba wai jihar Zamfara ba gaba ɗaya, ya zama cewa wasu bayan shekaru ko abin nan su dawo. Muna fatan abin nan. Don haka nan ni yana cikin ra'ayina na cewa kamin ƙaddamar da waɗannan 'yan sintiri, waɗannan waɗanda aka horas, waɗanga masu gadin al'ummar da za a ce, malamanmu su yi kira, saboda akasarin duk waɗannan da suke kiran kansu bandit sun ka ɗauki wagga sana'a, musulmi ne, 'yan uwanmu, abokanmu ne, 'yan uwanmu ne, domin Fulani da Bahaushe duk magana guda ce, manomi da makiyayi duka magana guda ce. So abin da an ka rasa shi ne tarbiyya. A inda aka hito lokacin da malamai suna abin da ya kamata na kira, tunataswa, kowa ya riƙe addinin shi, kowa ya riƙe tarbiyyar shi, kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya so aljanna, kowa ya tsoraci wuta. To za ka ga cewa irin wannan hitowa ƙarara ka yaƙi al'ummar musulmi, wanda titi ne straight zuwa wuta. To kaga kiran zai sa mutane su aje wannan sana'a, zai rage. In ko aka samu wasu saboda kiran sun yadda su aje makamai, su miƙa makamai kai ga jami'an tsaro su taimaka ma gwamnati ta yaƙi wannan matsala, to za ka ga cewa zai taimaka ma abin nan. Saboda haka ni ina ganin cewa yaƙin wanga na zahiran da su waɗanga mutane zai yi inganci in bayan addu'a an haɗa da kira. Ka gane? Kai, amma dai gaskiya bai kamata kana disturbing ɗin. A taƙaice, wato abun da ya dace ne malamai su taya gwamnati wannan faɗa, cewa maimakin ka bari ka mutu akan wagga hanya, ka gane ko? To, ka rungumi wanga kira na cewa ka zaɓi addininka, ka zaɓi aljanna, ka tsoraci wuta, ka aje wannan sana'at, ka ba gwamnati haɗin kai a zanna lafiya. Saboda wagga in dai sana'a ce an ka ɗauka, to sana'a ce marar riba, matsawar za ta kai ga cewa za ka rasa rayuwarka. Ka gane? To kaga babu wata riba. To why not, maimakon ka salwantar da rayuwa, irin wanga mataki da aka ɗauka, me an ribar ta ga abin da kake nema? Sa'an nan kuma ai musulmi muke. In har akwai abin da ake gani gwamnati na iya yi, tunda abin nan ya fara ne daga ƙorafi. To ai in ƙorafi ka yi daga gwamnatocin baya ba a yi nasara ba, to ƙwamma ka aje ka ga me wagga gwamnati ke iya yi zan wanga hito na hito ɗin. So ni ina ganin cewa malamai su ba da gudunmawa wurin kira, a yi ta sawa a rediyo, saboda su Fulani mutane ne masu sauraron wa'azi, masu sauraron rediyo. Ka gane? So kiran watakila ya sanyaya zuciyarsu su abin nan. Mu mun fi son su aje makaman da a ce a kore su daga jihar. Saboda noma ana so ya bunƙasa, arziki ana so ya bunƙasa, to muna buƙatar noma, muna buƙatar kiwo, Muna buƙatar kasuwanci. Saboda haka ba wanda a bare. Saboda haka a ba da haɗin kai, a aje makamai ɗin nan. A miƙa makamai, ba wai a aje ba. Domin in ka aje, hushi kaɗan yana isa ka ɗauko shi ka yaƙi, ka yi abin da za ka yi da na sani. Saboda haka a yi haƙura ga wannan sana'a. Allah ya kyauta.
Amin. To, ranka ya daɗe, a gurguje, akwai recently wani ibtila'i da ya faɗa ma 'yan uwan musulmi a nan Kaduna, inda kusan report ɗin da muke samu a yau ma an ce an wajen mutum 100 da wani abu wanda an babu an rayuwarsu, an riga an kashe su, sannan waɗanda suka jikita, wanda suka samu injury a asibiti suna can, kusan dai har yanzu ba a tantance ma yawansu ba. Shin abin da ita rundunar sojojin Najeriya ta ce, domin akwai state minister Bello Matawalle Maradun ya tai wurin ya musu jaje, ce akwai wani setting ne da aka yi a wasu 'yan ta'adda za a kai ma hari, shine abin ya faɗa wurinsu. Shin a matsayinka na mai magana da yawun PDP na jihar Zamfara, wa'innan al'umma dai suna buƙatar a jajanta musu. Sannan na biyu, shin me za ka ce game ga wannan ibtila'i da ya faɗa ma wa'innan bayin Allah?
Wato kauce ma irin wannan shine irin malamai za su iya taimaka. Ka gane, kiraye-kirayen da za a yi ya zama cewa babu ma wagga ɓannat ta ta'addanci. Ita ta hi. Wato za ka ga lokacin gwamnatin Goodluck, har an ka zo ga Buhari, gwamnatocin waje sun ƙi su sayan mana jiragen sama. Domin abin da suka, jiragen yaƙi, domin abin da sun ka ɗauka matsala ce ta cikin gida. Wato kasawar jagoranci ce, kasawar mulki, rashin adalci, tanadar wanda duk gwamnatin da ta tanadi talauci, ta tanadi rashin aikin yi, ta tanadi rashin adalci, ka gane, to ta tanadi ta'addanci. To gwamnatocin baya sun tanadi wannan. Talauci ya yi yawa, rashin tarbiyya da ta addini da ta gida duk babu ta. Ka gane ko? Sa'an nan kuma ga rashin aikin yi. Ka gane? To duk in waɗannan abun ga kuma jahilci. So za ka ga cewa wannan ɓanna abu ce mai yiwuwa. So abin da waɗancan gwamnatocin waje suke cewa, ƙasashen da suka ci gaba, cewa harka ce ta cikin gida, gwamnati ya kamata ta dibi matsalolinta ta gyara. Sai ka ga duk waɗannan ɓannace-ɓannacen sun kau. Misali, in za ka yi ma makiyayi adalci, ka yi ma manomi adalci, ka yi ma ɗan kasuwa adalci, ka samar da ilimi, ka hana rashin abin yi, to duk waɗanda abun ba su tasowa. So abin da suke so ya zama cewa su jagorori sun gyara jagororinsu. Kotunan mu su zama suna adalci. Ka gane? Sarakunan mu su zama suna adalci. Duk jagora ya zama cewa lalle zai yi abin da talaka zai ji ya gamsu. Ehen, to amma in ka ga talaka ya ɗauki makami, to rashin adalci. Ka gane ko? Da talauci, da tauyuwar arziki, da rashin tarbiyya, da jahilci, you know? So waɗannan abun da mun ka rasa shi a daidai gwamnati su tunkara. Shi yasa ka ga cewa irin wagga gwamnati ta Dauda ta ba ilimi muhimmanci, ta ba adalci na a samun mai ciwo ya samu magani cikin sauƙi. Ta ba da ci gaban da zai taimaki 'yan kasuwa, ya taimaki duk, za ka ga cewa kowane sashe akwai manufa ta abin nan. Ta ci gaban talaka, ci gaban ƙasa. So a taƙaice, wannan bombing, in an ka ce maka za a riƙa yaƙi da mutane haka, an tanadi abun da ya sa su su yi abun da ba shi ba. Abun da ake kira ta'addanci. Ka gane? To dole fa sai an samu irin wanga matsalolin. Za ka tuna an yi ta samun irin wanga matsalolin lokacin Boko Haram. A tahi kai ma 'yan Boko Haram hari, a kai ma mutane, al'ummomi. Saboda waɗanga al'ummomin da ka sani, Waɗanda ake yaƙin an san inda suke, ƙauyuka suke kamar yadda ƙauyukan mu mun ka san su. So in ya zama cewa akan kuskure ka hangi taron mutane, ana iya baka ma tsegumi wanda ba shi ba. Ka gane? To in an ka ba irin waɗannan jami'an tsaro, sojoji, labarin da ba shi ba, to sai su tai su kai wannan hari. Kuma shi 'yan ta'adda da gangan suke iya haɗa wannan don kada gwamnati ta zauna lafiya. Akwai waɗanda sai an yi tashin hankalin za su iya sai da makamai. Wasu sai an yi tashin hankalin za su iya sai da abinci. Wasu sai an yi tashin hankalin za su iya samun kamisho don wannan maganar da suke sanar da cewa ga sojoji nan za su kawo muku hari komi komi, kuɗi ake ba su. Ga wani aje a kai mai hari za a samu kuɗi. Informers da kake ji ana magana, duk kuɗi suke samu. Saboda haka kowa ya mai da sana'an nan. In gwamnati ba ta tanadi ta raya sana'o'i ba, mutane su iya rayuwa a sana'o'insu, to sai su bi duk sana'ar da za ta ba su kuɗi. Saboda akwai yawancin talauci, akwai yawancin rashin aikin yi, akwai rashin tarbiyya. Ka gane? So waɗannan matsawar ba a magance su ba, ko yaushe sai an samu irin wagga tangarɗa. Ba da gangan ba ne. Ka gane? Ehin, yana iya yiwuwa an ba su labarin da ba shi ba. Ka gane? Ehen, an ce ga can ana taro na kaza. Misali, in aka ce maka taro ne na maulidi na addini, in wasu waɗanda ba wannan addinin suke ba, ko ba wannan abin nan suke ba, ko ma ba son su kai a zanna lafiya ba, ko kuma suna da abin da abokan adawa ko wani abu, ƙiyayya tasu ta kansu tsakaninsu, to suna iya ba da irin wannan labarin. Ehen, so sai ka ga cewa an zo an samu irin wannan tangarɗa. So abin da ni nake abin nan shine, lalle dole a jajanta ma waɗannan ƙwarai da gaske. Kuma al'adar fa gwamnati, in aka ce ma gwamnati tana da alhaki na kariyar rayuwa da mutunci da dukiya, to in an ka rasa waɗannan, ya kamata ta biya diyya. Za ka ga cewa baƙi ne na Allah ke zuwa hajji, amma in wani abu ya same su ƙasan nan, kun san diyya ake biya. Ehen, in yanzu jirgi ya yi ɓarna a Makka, ko kuma jirgin Makka ya tafi wata ƙasa, ko ba ƙasar ba ne ya yi haɗari da mutane, suna biya. Misali, kamar misali nan jihar, nan Najeriya mun samu irin waɗannan. Ka gani? So ɗabi'ar gwamnati na ƙin biyan wannan haƙƙoƙan, shi yasa take ɗaukar haƙƙoƙan ba komi ba, sai a bar su ana ta yi. Ka gane? Da a ce gwamnati ta san da cewa in an ka kashe mutum 100 sai ta biya diyyarsu, to lalle za ta ɗauki matakin ba za a kashe su ba. Ka gane? So abin da ake so jagorori su ɗauki nauyin da ke nasu, su fahimci haƙƙin nan da aka faɗi cikin tsarin mulki na cewa gwamnati tana da nauyin ta kari mutunci, ta kari dukiya, ta kari rayuwa. Ka gane? Ya zama cewa lalle, lalle gwamnati ta ɗauki wannan. Ko da gwamnatin mu yanzu ba za ta iya biyan diyya ba, to lalle a kwatanta abin da ya kamata na ƙwarai a bayar. Don ga addinin mu dai, mu maganar diyya ce. Ka gane? Sai dai in magada sun yahe. To a ƙaddarta cewa ana cikin abin nan. To ka ƙasar da ke da damuwa ta talauci, 'yan siyasa ɗaya ke more abin da ke arzikin gwamnati. To kaga akwai matsalar, you know, a yi wani abu, a yi wani abin da zai canza irin wannan tahiyar da mulki. Ka gane? A kwatanta tabbatar da yin adalcin da zai hana tashin hankalulluka, laifuffuka, fashi da makami, duk irin nau'i da sace-sace, duk in ga cikakken ilimi, ga cikakken tarbiyya, ga cikakken, you know, don tarbiyyar addini ba abin da ba ta taimakawa. Amma yunwa, talauci, rashin aikin yi, wallahi matsala ne. To kuma in sun kai yawaita ɗin ya zama cewa dole ma sai an yi ta amfani da ya zama yaƙi tsakanin al'umma. Don al'umma guda ce. Abin da an ka san sojoji su zama abin kariyar ƙasa.
Daga wata ƙasa da za ta kawo mata hari. 'Yan sanda ne ke da alhakin kula da matsalolin cikin gida na tsakanin al'umma da al'umma, mutum da mutum da sauransu. To ka ga cewa har an sai an kawo waɗanda ke yaƙi da tsakanin ƙasa da ƙasa misali sun koma yaƙi cikin gida, ai kaga gwamnati ta kasa. To abin da ake buƙata jagoranci irin na su Dauda da za su yi adalci. Ya zama cewa Allah ya yawaita mana su, ya zama cewa ba sai ma an samu rashin adalcin da zai sa wani ya zaɓi lai. Amma Zamfara a jihar a Najeriya an yi mana ɗahiri ana yarda da haka nan. To irin yadda ake ba da alhazai latti waɗanda za su tahi. To yakan sa a farko an ƙiyasta cewa misali Najeriya za ta ba da mutum 500,000 su je hajji saboda su aka bayar. To bayan an anshi irin waɗannan kuɗaɗen sai ya zama cewa wata ɗaya, biyu, uku ana ta tare sabbin alhazai, sai kawai kuma a nemi biza a samun musu kuma su tafi hajji. Wannan yakan sa ita hukumar alhazai ta yi tanadin ta yi ma alhazai 500,000 wurin kwana da wurin duk abun da ake ma alhazai. To sai ya zama cewa an samu 700 ko fiye. To sai kaga akwai takura ga alhazanmu. To wannan damuwa an ka ce mu ma za mu yi yadda sauran ƙasashen duniya ka yi. Sauran ƙasashen duniya kamar Pakistan, India, Indonesia da su Malaysia da sauransu, za ka ga sukan tanadi waɗanda za su, sun san waɗanda za su je hajji a shekara mai zuwa lokacin da ake ƙare hajjin bana. Ana ƙare ta sun san waɗanda za su yi ta baɗi. Saboda su sukan yi shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu suna tariyat tanadin zuwa hajji. Ehen, saboda haka mutum ma ko ya biya bayan ya shekara 4 yana biya, to zai kuma jira ne sai hukumar alhazai ta samu adadin da Saudiya ta ce za a ba su. In ya faɗa cikin waɗannan ko kuma ya zama cikin wani karo. To wanga karon abin da ake so, kamar yadda mu muka saba ɗin nan mu bari sai bayan sallah ƙarama, a ce yanzu kenan daga yanga watan 12 sai wajen wata 4 kana biyan hajji, to sai an ka ce cikin wanga watan 12 aka son a biya. Kuma wannan sanarwar bata wuce, bata hi wata 2 ba, wata ɗai da wanga watan da ya rage. Ka gane? So ka ga wanga wani irin canji ne da ba a saba ba a Najeriya, shi yasa ya zama dole a ɗauki matakai na wayar da kan mutane su fahimci wanga canji ga mai niyya ya yi. A kuma yi faɗakarwa ta kwaɗaitarwa, domin kwaɗaitarwa za ta sa mutane su haƙuri, don akwai ƙarin yawan kuɗin. Inda ana biyan miliyan 3, yanzu ya kai miliyan 4.5, wataƙila ya hi ko kuma ya kasa kaɗan. To dole sai ka kwaɗaitar. Ehen, to kaga musulunci abin da ya tanada, in ka yi aikin hajji karɓaɓɓa, aljanna ce. Sa'an nan akwai bagirori na ƙasar addu'a kala-kala. Duk duniyar gaba inda a wurin da ake karɓa addu'a kamar Saudiya, kamar aikin hajji. Kaga ba inda adda Ka'aba duniya sai Makka. Ba inda adda ake yin Safa da Marwa sai Makka. Ba inda ake yin ɗawafi sai Makka. Ba inda adda Arafa sai Makka. Ba inda adda masallacin Annabi sai Makka. Duk waɗannan wurare ne na karɓar addu'a. So kaga in an ka kwaɗaitar da mutane masu son yalwar arziki, Safa da Marwa, wurin shan Zamzam, akwai wurin Arafa, a masallacin Manzo da wurare barkatai na karɓar addu'a. To a yawaita waɗanda za su je su yi addu'a. Wagga matsalar tsaron da muke da ita, Allah ya yaye muna. Tauyuwar arzikin da ke gare mu, Allah ya yaye muna. Tsoron da muke da shi, ka gane, tsoron da muke ciki na 'yan fashi, na duk matsalar da muke tunani na duniya, Allah ya yaye. To in ka yi don ta shahi jihar Zamfara, ko ta shahi ƙasa baki ɗaya, ko ta shahi musulmi, sai Allah ya kawo abun ya shahe ka kai, wataƙila kai ba anshi taka ba. Akwai malamin da ke mana bayani ya ce, kaga wanda in ka biya ma wasu sun ka je hajji, wataƙila kai wurin kasuwancinka ka yi wata tangarɗa wadda ta kawo shubha Wata matsala cikin kasuwancinka, kuma Allah yana ansa mai tsarki ne. To sai a ƙi ansa hajjinka, amma ka biya mu wancan don shi wannan shubha bata shahe shi ba. To sai ta yi addu'a, sai a karɓa ta, sai ka ga arzikinka ya ci gaba. Ba hajjin ka ce an ka ɗauka ba, ta wanda ka biya mace. Saboda haka ka ga biya ma wasu wata hanya ce wadda duk irin matsalolin da muke da shi, za ka ga cewa akwai matsala ta algushu, akwai matsala ta wurin ayyukanmu, akwai matsaloli da dama waɗanda za ka san ma ka gurɓanta dukiyarka baka sani ba. To kuma sharaɗin ansar addu'a yana daga ciki ya zama cewa ka yi amfani da tsarkakakkiyar addu'a. So kaga wa kwaɗaitar da masu hali bayan kansu su yi su kai wasu, sa'annan su yi ƙoƙarin kwatanta aikin nan don Allah ya karɓi abin nan ɗinsu, addu'ar su ga uwaye, ga ƙasa, ga mi a karɓa. Wato ba ƙaramin ta duk wani abun da muke tunani na halin kuɗaɗenmu cewa a ce ta kai miliyan 4 ta yi yawa misali. To sai ga cewa wannan aikin mun yi shi gwargwadon hali. Mun yi ƙoƙari mun sanya malamai sun yi ta bayani kan fa'idodi. Kowane sati a wajen gidan rediyo guda uku waɗanda muka san da cewa suna iya kaiwa duk faɗin jihar Zamfara, suna nan suna wannan aiki kowane sati aƙalla waɗannan rediyoyi uku suna yi da maimaici. Bayan wannan wa'azin nan da ake sati-sati, an sanya an yi wa'azin nan mako-mako, mako-makon nan an jera mana sati 4. Za a ci gaba da wannan faɗakarwa saboda wanga canjin lokaci da ya samu. A yau ɗin nan mun yi taro da uwayen sarakuna, mun neme su da su yi kira ga limammai da ke masarautunsu da su wayar da kai ga halin da ake ciki na cewa in lokacin biyan nan ya wuce wannan ƙarshen wannan wata, to ba maganar samun kujerar zuwa hajji. Sa'annan kuma su wayar da kai akan fa'idar da ke ga aikin hajji, falalar da ke ciki, amfanin da ke ciki. Saboda duk wanda ke da halin zuwa Makka yana zuwa masallacin Juma'a. So kaga wuri ne na tattara su. Duk wa'azin da muke cikin gidan rediyo, da yawa mutanen da ya kamata su saurara suna da halin su je Makka ba su sauraron rediyo. So kaga amma in an kai ga hikima ta amfani da sarakuna direct lokacin huɗuba ko kuma wa'azin da ake yi na kamin huɗuba, da ma bayan huɗuba ɗan faɗakarwa da sosai. Musamman to za ka ga cewa an kai ga waɗannan mutanen da su ta shafa. Saboda za ka ga cewa shika-shikan musulunci nan guda biyar ta shahi masu hali ne ɓangaren zakka da ɓangaren hajji. Wanda bai da hali ba dole ba ne ya fitar da zakka, ba dole ba ne ya je hajji. To amma shi mai hali ya zama wajibi in yana so ya zama cikakken musulmi sai ya cika waɗannan rukunan guda biyar. Sunda yana da halin yayi, musamman in yana da lafiya. So saboda haka ƙin yin su in baka wayar mai da kai ba sai ya ga ɗauki cewa yana sallah yana mi, amma ya ƙi yin waɗannan rukunan masu amfani wanda hajji na ciki, ya ga cewa yana nan musulmi. To kaga wagga faɗakarwa za ta nuna mutum cewa ya san cewa Allah ya san ya fi ƙarfin miliyan 5 na ya biya hajji. Saboda haka in ya ƙi zuwa nakasasshen musulunci gare shi. To kaga irin wannan faɗakarwar za ta sa mutane su faɗaku su yi wannan cikamakon addini. Kuma wannan ya amfani dukan al'umma, domin in mai hali ya gano irin wannan cewa arzikin shi ma zai gaba-gaba ne, ba tawaya zai yi ba don ya ɗiba daga cikin arzikin da Allah ya bashi, ya yi aikin da Allah ya sa shi, gaba-gaba zai yi, addu'o'insu su karɓu. Ko ma wasu ya biya mawa, wata riba ce gare shi. Domin in an kai magana Allah ka yaye muna wanga halin tauyuwar arziki, to lokacin da arzikin zai zo, shi mai arziki shi ma fa gaba za shi. So kaga cewa amfani ne na kowa da kowa. Allah ka jaye muna ga matsalar tsaro. In Allah ya karɓa, kowa ya huta, mai kasuwanci ya je ya kasuwancin shi, mai noma ya yi noman shi. So kaga ga inda za mu samu waraka ga matsalolinmu, to ai mu yawaita waɗanda za su.